Abubuwan da suke faruwa a tsakanin malaman addini abin kunya ne ba ƙarami ba. Fitina ce ta kunno kai ta zub da mutuncin juna da cin mutuncin juna da zakartar juna a tsakanin malamai. Abin takaici, tun abin ana kallon shi a matsayin wani abu ne da yake wakana tsakanin yara, sai gashi abin ya haɗa da manya. A halin da ake cikin yanzu, fitina ta yi ƙarfi tsakanin wato Sani Yahaya Jingir, Sheikh Sani Yahaya Jingir da mabiyansa a gefe ɗaya, da kuma wato ɓangaren Sheikh Nuru Khalid da ɗansa, domin ɗansa shi ma ya shigo cikin faɗan a halin da ake ciki yanzu. Wannan rikici har ana magana cewa abin zai kai ga gurfana a kotu. Hakan ya biyo bayan wato zuwan ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Peter Obi wajen Dr. Yusuf Sambo Rigachikun, inda a cikin ziyarar aka gansu tare, Yusuf Sambo ɗin yana karrama Sheikh Yusuf Sambo yana karrama shi Peter Obi.
What the Southern Malam is doing here is a great job that requires the government and all well-meaning Nigerians.
Girma His Excellency Peter Obi, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya baki ɗaya. A lokacin da ɗana ya rasu, Muhammad Awwal, ya zo ya yi mun ta'aziyyar rasuwar Awwal.
Duk da yake ko ba wani daga cikin muhimman mutane daga cikin shugabanni da 'yan siyasa ba, ko da gama garin Kirista ne, abin farin ciki ne a ce ana zaman lafiyar da musulmi zai je wa Kirista ta'aziyya ko Kirista zai zuwa musulmi ta'aziyya, kowa ya riƙe addininsa, amma dai zaman lafiya abu ne da ake so. Duk da haka, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya kalli hakan a matsayin rashin kyautawa, yana ganin hakan ma aibu ne a musulunci. Haka zalika ya siffanta Dr. Yusuf Sambo Rigachikun da hauka game da tuhumarsa da karrama waɗanda suka kashe su Sardauna. Ba yana nufin Peter Obi ba, yana nufin kabilarsa ta Igbo.
In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sa riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya son musulmi su kwana lafiya za a ce mar barka da zuwa?
Waɗannan kalamai na Sheikh Sani Yahaya Jingir sun yi tsauri sosai kuma sun tada hankalin mutane, sun ɗauki hankalin manazarta. Sheikh Nuru Khalid ɗaya ne daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci wanda suke tafiya akan interfaith, tafiyar haɗa kai tsakanin musulmi da Kirista da ma wanda ma ba ma Kiristan ba, domin ciyar da ƙasa gaba, domin wanzar da zaman lafiya tsakanin 'yan ƙasa. Dandanan cikin ban mamaki da takaici, Sheikh Nuru Khalid ya yunƙuro ya yi takaitaccen martani wanda yake nuna mamaki ƙarara game da abin da wato Sheikh Sani Yahaya Jingir ya aikata na kiran Dr. Yusuf Sambo Rigachikun da mahaukaci saboda kawai ya karɓi ta'aziyya ko ziyarar ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Peter Obi.
Amma wallahi duk lokacin da aka ce irinsu su ne za a fito ɗaya yana cewa ɗaya mahaukaci a social media, to al'ummarmu ta gama. An gama da wannan al'umma, ta ƙare, sai dai wata. A ce wai malami wanda ya kai dattijo irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a ce bai san hatsarin ka zargi mutum da kisa ba, ka zargi Peter Obi da cewa shi ya kashe Sardauna, kana za ka jawo mana bala'i a ƙasar nan. Wallahi wallahi waɗanda suke kusa da Malam Sani Yahaya Jingir su daure su gaya masa gaskiya, kar ya jawo bala'i a Najeriya. Yanzu idan Peter Obi ya ɗauke shi ya kai shi kotu, bala'i. Sai a ce ya ƙi musulmai don yana ƙin musulmi. In yayi shiru an cuce shi. Kuma muna ba wa Malam Yusuf Sambo haƙuri, don Allah shi ya ɗauki dattaku, kar ya mai da martani, kar wani mabiyin Malam Yusuf Sambo ya mai da martani. A kira ga malamai masu daraja, iyayenmu, bai kamata su dinga amfani da irin waɗannan kalmomi a junansu ba. Malam Yusuf Sambo malamin addini ne, yana da daraja a cikin al'umma. Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir malamin addini ne, yana da daraja a addinin Musulunci. Amma wallahi duk lokacin da aka ce irinsu su ne za a fito ɗaya yana cewa ɗaya mahaukaci a social media, to al'ummarmu ta gama. An gama da wannan al'umma, ta ƙare, sai dai wata. Yaushe za ku gyara mu? Yaushe za ku saita mu?
Da irin wannan ne za ku saita mu? Da irin wannan shine za a kai musulmai ga cin nasara? A ce wai malami wanda ya kai dattijo irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a ce bai san hatsarin ka zargi mutum da kisa ba, ka zargi Peter Obi da cewa shi ya kashe Sardauna, kana za ka jawo mana bala'i a ƙasar nan. Wallahi wallahi, waɗanda suke kusa da Malam Sani Yahaya Jingir su daure su gaya masa gaskiya, kar ya jawo bala'i a Najeriya. Yanzu idan Peter Obi ya ɗauke shi ya kai shi kotu, bala'i, sai a ce ya ƙi musulmai don yana ƙin musulmi. In yayi shiru an cuce shi. Amma duk da haka muna ba wa ƙabilar Ibo da shi Peter Obi da duk masoyansa haƙuri, kuma muna ba wa Malam Yusuf Sambo haƙuri. Don Allah shi ya ɗauki dattako, kar ya mai da martani, kar wani mabiyin Malam Yusuf Sambo ya mai da martani. Su kuma 'yan social media, don Allah su yi haƙuri, kada su dinga haɓaka irin waɗannan zantuttuka a cikin al'umma. Allah ya sa mun dace.
'Yan kallo sun dafe baki tare da jinjina kai, suna cewa Sheikh Nuru Khalid ya tsokalo sama da kara, domin kuwa dole ne babu makawa sai ya fuskanci zazzafan martani daga 'yan izalar Jos, domin taɓa Sheikh Sani Yahaya Jingir ba abu ne da aka taɓa ganin wani ya yi zakarce shi ko ya taɓa shi ko ya faɗi wani abu ko da gaskiya ce akan Sani Yahaya Jingir ɗin, kaji sun yi shiru, dole sai sun fito sun yi zazzafan martani. A wannan lokacin wanda yake tashe shine Sheikh Alburhan, wanda ya shahara wajen yin maganganu waɗanda ake ganin waɗannan maganganun sun ci karo da daidai. Cikin kakkausar murya Sheikh Alburhan ya faɗi maganganu da yawa akan Sheikh Nuru Khalid, wanda wasu maganganun ma wasu ke kallon sa a matsayin kamar ƙage ne a haƙƙin Malam Nuru Khalid ɗin. Abun ya ɗauki zafi hatta kai ga ana maganar za a gurfanar da Sheikh Alburhan ɗin a kotu. Me Sheikh Alburhan ya faɗa akan Sheikh Nuru Khalid?
Ƙarshe akwai wanda yake kiransa digital imam, ko ya fito kwanaki ta sukan Sheikh Muhammad Sani a Jingir. To wanda ba ku san shi ba kuna wauta. Tare muka yi karatu a university a nan School for Islamic Studies. Lokacin da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, na biyun kenan da zan yi a taƙaice. Lokacin da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya taso daga layin Dodo ya zo filin Idi, ya gina wannan masallacin inda ake tafsirin mata. Sheikh Ismail shi ya gina. An yi ta artabu, wanda yake da ya san wanda har kwamishinan sanda ya zo gu. An yi artabu da ƙungiya wancan wanda ba ta izala ba. Sai malam ya ce duk anguwan ba malami a lokacin. Suka ce akwai wani yaro sunan sa wani, suka kira sunan shi. Amma suka ce yana shaye-shaye. An kawo shi masallacin Abuja, bai san inda yake ba. Ina faɗa wannan tsakanin da Allah ne, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Dan ya zo a taƙaice dan ba lokaci, malam ya zo ya ɗauke shi, ya hana shi shaye-shaye, ya ɗauko shi aka kafa haya islami, ya kawo shi, ni yana gaba da ni. Amma tare muka yi haya islami. To ya saba shaye-shaye, ba zai daina ba. Ya zo masa jiki. Ƙarshe yanzu da kasan Lipton haka mai da wuri, dafa shi ake sha. Wasu abubuwan ba za mu faɗa ba dan manya ne, karka ce wai mun zurfafa wajen ɓatawa. Da aka zo ya yi haya islami ya gama, ya yi university ya gama. Ali Kazaure, sunan kansilan Ali Kazaure Bulus a lokacin. Sheikh Muhammad Sani Jingir zamanin NRC da SDP ya ce a kira yaran nan, aka kira muka zo, ya ce ban yadda ba da ranmu duk musulman mu a ce Bulus ne kansilan mu, ya ce ba mu yadda ba. Ya ce ku je ku zauna. Muka je muka zauna. Ya ce to ku fidda ɗaya. Da muka zo sai ya fidda shi, ya fi mu shekaru, ya fi mu kuma shi ya yi digiri, mu ba mu ba a lokacin. Sai malam ya ce to ya nuna shi, ci digital imam ɗin da kuke gani. Ya ce kai ne kansilan mu. Malam ya sa ya siyo fom ya sa mar hannu, ya ci kansila a NRC. To ka san siyasa da neman aure, in ka shiga in siyasa, yan SDP suka shiga bincike, sai zamana duk police station ɗin da ke Jos North yanzu aka je ka bincika, wallahi sai suka ɗauko file. Akwai file ɗin shi, in bai ma yarinya fyaɗe ba to ya saci mita. Suka tattaro abubuwan, in kuka zagi malaman mu sai mu tona muku. Ƙarshe za a tura shi, da aka duba form ɗinsa wanda ya rubuta hannu ya sa hannu shine Sheikh Ismail Idris. Sai alƙali ya ce wannan a ka'idar dokar Najeriya ana kiransu authority, ba sa gangancin rusa ƙasa, saboda ƙungiyar da ya kafa ita kanta Najeriya tana cin albarkacinta. Shine sanadin da ya sa aka bi shi. Kuna jin wannan? Da aka zo ina yanke karatun in gaya muku waye shi. Wani malami rikici ya haɗa su a jihar su can ta Gongola. Suka koro shi, malam ya ɗauke shi ya ajiye shi a nan Jos. Suka ce ba ɗan goyo ba ne, zai maka illa. Da aka yi tawaye, lokacin da ya tawaye a Jos layin Idi mai Barkono, Jama'atu Nasrul Islam, yan ɗariƙu da wanda suka ce su ma yan tawaye suka taru ranan.
Ni a layin nake, a gidan Idi mai barkono nake. Shi Idi mai barkono a gidansa nake ni. Malam iya kallon ka inda ka san Idi haka suka cika. Yana zagin malam, ana kabara, ana dariya, an rusa izala. Sai shi ya taso wannan digital imam din. Sai ya ce jama'a, aka ce na'am. Ya ce wallahi billahi duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail yayi sallah ga 5,000. Sallah fa 5,000 na wancan lokaci fa kusan shekara 30. Duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail yayi sallah ga 5,000. Baya sallah, baya sallah. Muna ku ba ku san me ake yi ba, kuna shirme. Na zo na man raddi mai ƙarfi a masallacin Angorogo. Na caccake shi, na faɗi wannan abun gaba ɗaya da aka yi. Da shan wiwin na ce ku zo police station na Angorogo, na ce wallahi akwai file ɗinsa. Daga nan ne sai gudu Abuja. Tunda na masa wannan raddi lokacin ina da ƙuruciya, ina jefa abun fata fata. Da aka yi haka shine gudu. Amma bari ga muku wani abun alkhairi. Wallahi aikin da ya ci kansila ya yi aiki mai yawa. Dan ana karkaɓa abin da ɗaya da ya tafi Abuja ringa buge-bugensa, sai aka zo aka kira sunaye, aka yi masallacin yan majalisu. Sai suka zo suna neman limamai, sunan su ya fito. Sai SS suka zo gun malaminsa, surukin nasa malaminsa. Suka zo suka ce akwai wani sunansa wane yana daga cikin wanda yake son ya shiga limanci masallacin yan majalisu, sunansa wane. Ya ce ai dan iska ne, ai mashayi ne, kar ku bashi. Suna ɗauke da na'ura a jikinsu. Sai suka zo gun Sheikh Muhammad Sani a Jingira office. Suka ce aka maka lawo, mu sunan mu ma'aikata ne. Mun zo ne akwai masallaci a masallacin yan majalisu a Abuja, cikin wanda suke neman limancin Juma'a akwai wani, kuma ya ce a nan yayi makaranta, kai ne principal ɗinsa kuma kai ne malamin sa ubansa. Malai ce haka yake. To me zaka ce? Malai ce eh to yana da ɗan kiriniya amma dai yana da kirki. Ku ji malami uba. Za a iya bashi limanci? Ya ce eh za a iya bashi. Kuma ina roƙon Allah ya shirye shi. Wannan kalma ta Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shine sirrin da aka bashi limancin Abuja. Wallahi alazim gashi da ransa. Ni da shi a Abuja a gidansa. Yake ce mun Malam Musa Albu, yace mun malami ba malami ba ne. Nace na'am. Yace wallahi ina shiga coci kuma muna mitin da Kiristoci. Su ne ƴan Kirislam. Zaka je Albani yana kiran sunansa yana cewa su wane ƴan Kirislam, to shine. Wallahi ni da shi yake ga mun a gidansa yake cewa wallahi yana shiga coci suna mitin. Yana zuwa gun ƴan Shi'a Maulidi. Haka ana nuno shi kuna gani. Kana ganin fuskansa ka san mashayi. Ya ma canja daga sifa ta malamai. To wai shine zai fito ya zagi Sheikh Muhammad Sani Jingir. Mu shiru muke yi, amma duk wanda yace zai taba mana malamai iyaye, mu ba za mu ƙyale shi. Wannan fa kaɗan na ga muku, wallahi cikin muhadarar ta 100 na zabge 80. Dan ta yi tasiri da aka gani, yace Alburhan gaskiya sanar da muhadaran kan nan yayi tasiri. Dama ba za su yi ba. Wani ruwaya kuma aka ce an ce duk kare ce wani abu. Amma yayi kalama ya ce wa malam yana son mulki kuma da ƙarya, to ni me da ƙarya a ciki? A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a Sheikh Ismail, wannan fa na rage ne saboda kaɗan. Saboda haka Allah ka ɗora mu a daidai.
Sheikh Nuru Khalid ya yi martani takaitacce da bai wuce minti 1 da 'yan sakanni ba.
Wallahi abin mamaki, har matacce bai tsira ba a wajen 'yan izala. Matacce ya mutu fa yana kabari, wallahi bai tsira ba, za a masa ƙarya. Bari muku misali, ba raddi nake ba, misali nake yi. An ce wai lokacin da aka zo ana neman a bani limancin afo, an je an tambayi siriki na Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya masa rahama, ya faɗi miyagun maganganu a kaina. Abin mamakin shine gaji kan shi a zaune a nan. Lokacin da aka yi malam ya mutu ba a haifi wannan yaron ba. Haka ne? Na'am, haka ne. Amma lokacin da na zama aka bani limancin afufa, kana da wayo ko baka da wayo? Kaga matsalar fa malam ya mutu da shekaru fa aka yi matsalar. Amma yanzu saboda matacce ma bai tsira a wajensu ba, ballantana rayayye wanda ya iya wa matacce sharri. Don Allah yaya maganar rayayye? Wallahi abin yana da ban mamaki. Kawai a dawo kan sunna ta gaskiya, ba zage-zage a sunna, ba cin mutunci a sunna, ba ƙage a sunna. Wanda yake da rai ma ba a masa sharri, ballantana wanda ya mutu. Kaga wannan ɗaya kawai na ɗauko a ciki. Wallahi ba na so in waiwaya kan maganganun saboda ba sana'a ta bace. Domin abin da ake so a yi, Shine mun an gano muna karantar da mutane hanyar da za ta ɗore ta kai ga zaman lafiya a ƙasar nan, kuma 'yan ta'adda ba sa son haka. Don haka za su iya nemo dukkan wani abu na sharri da ƙage.
Duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana wa Malam Nura Khalid martani a social media, an faɗi maganganu da yawa a kansa, wasu ma sun kafirta shi, wasu sun ce masa munafiki, an yi duk abin da aka yi a kansa, maganganu masu kaushi sun yawaita a kansa, amma ba ga wani daga cikin 'ya'yansa ya fito ya magana ba. Sai a wannan karan babban ɗansa ya fito da kansa ya zazzafa martani ga Alburhan. Hankalin mutane ya girgiza sosai da aka ɗan gidan Sheikh Nura Khalid ba yaro ne ƙarami ba. Daga nan aka ƙara tabbatar da cewa Sheikh Nura Khalid dattijo ne mai shekaru, domin kuwa ga ɗansa nan shi kansa ba yaro ba ne ba, babba ne wanda ya mallaki hankalinsa. A cikin wannan martani ya caccaki Malam Alburhan ya kuma ƙalubalance shi game da abin da ya faɗi akan mahaifinsa.
A Sheikh Sani Yahaya Jingir annabi ne shi da za a ce an masa gyara ba? A Sheikh Alburhan ya fito ya yi wasu maganganu, munanan maganganu, munanan kalamai, zafafa, ya yi ƙage, ya kawo abin da ake kira buhutan, ya jingina wa mahaifinmu. Kuma ai baka fito ka gaya wa mutane cewa kun nemi ɗaukar ran shi ba. In so kake ka yi bayani cikakke, ka fito ka gaya wa duniya cewa kun nemi ku kashe shi a masallacin Idi. Ka gaya wa duniya cewa kun nemi ku kashe shi a masallacin Idi sabida me? Sabida ya ce wannan rabuwar ba alheri ba ne. Kuka buge shi bugu na kawo wuka. Allah ya taimake shi, wasu suka zo suka cece shi, aka yi rushing ɗin shi zuwa asibiti magashiyan. Kuka tashi kuka ɗauki report, kuka je kuka kai police station cewa ya zo ya tada tarzoma a masallacin Idi saboda ku ɓoye trap ɗinku. Unknowing to you guys, ba ku sani ba cewa DPO police station ɗin yana nan a masallacin, ya ga duk abin da ya faru. Ya ce wannan maganar banza ce. At the end of the day, ku da kuke masu ƙara, ku kuka koma kuka zama masu laifi. Majoritin ku a lokacin kuka daina kwana a gidajen ku saboda ana neman ku for attempted murder. Wannan bai ishe ku ba, kuka dawo kanmu mu da muke ƴaƴansa. Lokacin ina ɗalibi a Asas Nursery and Primary School. Ina ɗalibi a Asas. Muna aji, saboda mugunta aka zo aka yi mun duka da katako. Gashi sanadiyar da ya sa har yanzu hannuna gashi is not straight. Hannuna ba a miƙe yake ba har gobe. Kaga ni I am a living witness. Wannan bai ishe ku ba, kuka je kuka raba masa aure. Wannan bai ishe ku ba, kuka zo anguwa kuka sa gabaki ɗaya anguwa aka tsane shi, hatta in ya fito zai tafi university. A lokacin yana university a University of Jos, da kuɗin shi babu mai mashin ɗin da zai ɗauke shi, saboda ana gudun kar a ɗauke shi ku yi tagging ɗin mai mashin ɗin shi ma a matsayin enemy. Amma abin da yake bani bakin ciki shine da dattakonka da malintarka da sanin ya kamatanka duk ba su yi maka amfani ba, ka zauna kake zayyano abubuwan da suke ƙarya ƙirƙira. Ka faɗi a cikin bidiyon ka cewa akwai mutane, ko kuma in ce akwai hujjoji na cases ɗin da ka faɗi suna nan a police station na Jos North gabaki ɗaya. To lallai ina so ka je ka fara ka nemi lauyoyinka su fara zuwa wa'annan police stations ɗin, su je su karɓo wa'annan hujjoji, don public documents ne, su je su karɓo su kafin lokacin sammaci ya zo. Ina ganin cewa ƙyaliyar da muke muku ta sanya kun fara ganin cewa birthrights ɗinku ne, ko in ce abin nan gadon ku ne ku fito ku dinga cin mutuncin mutane. Amma billahi la'azim, daga yau wasan ya canza. Lokacin da Izala ta fashe gida biyu, shi ya ga cewa wannan rabuwar kai ba alheri ba ne, saboda abin da Malam ya karantar da ku gabaki ɗaya, shi a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya rahimahullah, abin da ya karantar da ku gabaki ɗaya a farkon farin al'amarin babu rabuwar kai. Tsari ne na kunu ibadallahi ikhwana. Shi a Sheikh Nur Khalid ya ga cewa wannan ba daidai ba ne, kuma ya fito ya nuna cewa ba daidai ba ne wannan rabuwar kan. Bai kamata a ce ƙananan abubuwa irin wa'annan sun raba mu ba. Ya zo ya zauna ya gaya wa Sheikh Ismaila Idris wannan magana. A ƙarshe me kuka yi? Kuka declaring ɗin shi as an enemy. Domin ni har yanzu ina da tabbaci ko kuma ina kyautata tsammanin cewa a Sheikh Sani Yahaya Jingir ba zai saka wani ya fito ya ci zarafin mahaifinmu ba. Shiru da muke yi ba wai tsoron wani muke yi ba, kawaici ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa sallallahu ala al-mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa man ittafa. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, mai magana kamar yadda kuka sani, Alkasim Muhammad Nur Khalid. A wannan safiya ta yau na bayyana ne domin in jawo hankulanmu zuwa ga wasu abubuwa da suka faru a ɗan tsakanin kwanakin nan da suka gabata, ko kuma in ce cikin wannan sati da ya gabata. A farko tukunna zan fara da nuna mana cewa duk wanda ya san ni ya san cewa baya daga cikin tsari na in zo in yi magana akan abin da wani ya faɗa. Domin me? Domin na farko tukunna ina so mu sani cewa mu ɗaliban ilimi ne, sannan kuma makarantar da muke ɗaukan wannan darasi baya daga cikin tsarinta mutum ya tsaya yana damuwa da abubuwan da mutane suke faɗi, musamman idan ya shafi insaniyarka. Domin me? Domin mu mun ɗauka cewa kawai mutane kowa yana faɗan albarkacin bakin shi ba don komai ba sai don sabida wani abu da yake cikin zuciyarsa. Kawai lihajatin fi nafsi Yaquba kaza. To, amma a yau ina ganin ya dace mu ɗan ajiye wannan tsari namu a gefe kaɗan. Bugu da ƙari, mahaifinmu, malaminmu, wato digital imam kenan, Sheikh Muhammad Nur Khalid, Allah ya ƙara albarkar rayuwa, ya nuna mana cewa kada mu yadda ta wani fanni mu taɓa cin zarafin wani. Kada mu yadda mu yi amfani da wani abu na ƙarfi ko baki ko kuma ilimin da muka samu mu yi amfani da shi gurin cutar da wani. Kuma akan wannan tsari muke tafiya, shi yasa su tari zaka ga mutane suna fitowa su yi maganganu akan shi, amma ba ma cewa komai. Kuma wannan bidiyon da nake yi ma a wannan lokaci, shi kanshi malam bai san ina yi ba, amma na san wala Allah kafin bidiyon ya ƙare zai gani, ko kuma bayan bidiyon ya ƙare zai gani. Kuma ta iya yiwuwa ya ji ba daɗi. Amma ina amfani da wannan dama in ba shi haƙuri da kuma nuna masa cewa ba wai mun sauka daga tsarin da ya ɗora mu a kai ba ne, a'a, kawai muna so ne mu gaya wa duniya su gane cewa wannan Abubuwan da mutane suke yi muna shiru, ba wai tsoron su muke yi ba. Zan fara da cewa malam ya yi jan hankali a satin da ya gabata akan abin da ya faru tsakanin Sheikh Sani Yahaya Jingir da kuma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, maganganun da shi Sheikh Almarhum Sani Yahaya Jingir ya yi akan shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda kuma shi malam abin da kawai ya yi a maganganun da ya yi, shi Malam Nur Khalid abin da ya yi akan a maganganun shine ya jawo hankulan dukkan ɓangarori biyu. Na farko tukuna ya ja hankalin a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da cewa kada ya mai da martani, ba sai ya yi raddi ba, ya yi haƙuri, ya riƙe da tako. Sa'annan kuma ya ja hankalin shi a Sheikh Sani Yahaya Jingir da cewa makusantansa su gaya masa gaskiya. Wannan bas shine saƙon da malam ya tura. To amma sai aka samu da yake al'amarin kusan al'amarin su na kungiyanci, sai aka samu wasu masu fushi da fushin wani suka fito ko neman gindin zama zan ci. Wa'annan maganganu da ya faɗa sun taɓa ni sosai, ba ma ni kaɗai ba da 'yan uwana baki ɗaya. Wannan dalili shi yasa a karon farko kuka ga fiskar mu mun fito domin me? Domin mu yi jawo hankalin shi. Ba zan ce martani ba, don ni ba zan maida mishi martani ba. Na farko tukunna dattijo ne shi, yana da shekaru da yawa. Kaga kenan ni ba zai kyautu a ce ni zan fito in masa raddi ba. Ba raddi nake masa ba, jan hankali na fito in masa. Sannan bayan shekaru yana da ilimi, yana da kuma ɗalibai. Sannan akan harkar da'awa, ni in ka kwatanta ni da shi sai dai a ce shi kaka ne ma. To amma fa duk mutumin da ya yi ba daidai ba, ko wane ne shi, ba daidai ya aikata ba. Sheikh Al-Burhan, idan wannan saƙon ya zo gare ka, to ina so ka gane cewa cin mutunci da kai wa mahaifinmu ya iso kunnenmu. Amma abin da nake so in gaya maka shine ka koma, wala Allah ka manta, ka koma ka sake karanta Alkur'ani. Ka koma ka sake karanta Alkur'ani. In ka karanta sai ka zauna ka yi makanka hukunci. Abin da ka aikata ya yi daidai da Alkur'ani? Abin da ka aikata ya yi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Abin da ka aikata ya yi daidai da karantarwar as-salafus salih, wanda kai kake da'awa, kake ikirari, kake iddi'a'in cewa kana bin su, kana bin maslakin su? Ka sani cewa idan da a ce cin mutunci yana da daɗi, to billahi azim idan muka kasa ka a fefe, wallahi ahu ba wanda zai sayi ka. Akwai wata rana da malam yayi tafiya, na zauna a kujerarsa na gudanar da karatu. Na yi wata magana nake cewa duk lokacin da malam ya yi magana akan wani abu da ya shafi Izala, kukan fito ku nemi cin mutuncinsa. Na ce ku ƙyale mu, ku fita harkar mu, domin idan muka fara buɗe baki muka fara magana akan ku, akwai abubuwan da idan muka faɗi, billahi azim, ko kare aka ba aka miƙa wa ku ba zai ci ba. Mutumin nan me ya tsare muku a rayuwa? Ka faɗi da kanka cewa ya yi makarantar Haya Islam ko kun yi makarantar Haya Islam tare, Duk da cewa yana ajin gaba da kai. Akwai wasu abubuwan da baka faɗi ba, baka faɗi wa mutane cewa wannan masallacin da kake magana wanda Malam Sheikh Ismaila Idris rahimahullah ya gina a bayan masallacin Idi, baka faɗi wa mutane cewa yana ɗaya daga cikin limaman wannan masallacin ba, ko kuma in ce shine pioneer imam ratibi na wannan masallacin. Izalan nan da kake ba magana a kai, kafin ka zauna ka bauta wa izala yadda ya kamata, su Sheikh Nuru Khalid su suka bauta wa izala kafin ma suka matsa ka samu dama ka zo ka hau kake maganganun da kake. Sannan bayan ya gama bauta wa izalar, lokacin da aka zo rabuwa ta zo, izala ta fashe gida biyu. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da nake so da na ce zan faɗa ne, amma ba dukan abubuwa ne zan fito in faɗi gaba ɗaya ba. Abin da nake so in gaya maka shine, domin na farko addini bai baka dama ka fito ka ci zarafin mutum ɗan adam haka ba. Na biyu, dokar ƙasa bata baka dama ba. Idan kai baka sani ba, ka koma, ai kuna da lauyoyi a cikin ƙungiyar taku, ka koma ka je ka tambaye su abin da ka aikata laifi ne ko ba laifi ba ne. Sannan wai kana malami har ka ci ka yi tunanin cewa wai kai, bari mu jima, bari tukunna in tambaye ka, wanda ba musulmi ba ma ya gama aikata duk abubuwan da zai aikata a rayuwar shi, da ranar da ya dawo ya tuba ya musulunta, me ya rage kuma? Sai aikin gaba. Ka dawo ka zo ka kalli rayuwar mu, mu 'ya'yan shi, ka gaya mana idan akwai gyara. Ba ma alfahari, amma billahi azim Allah ya taimake mu, mahaifinmu ya tsaya ya mana tarbiyya yadda ya kamata. Rayuwar mu bi iznillahi ta'ala tana kyau, tana tafiya akan hanya yadda ya kamata. Rayuwar mu tana tafiya yadda ya kamata. Malam yana da 'ya'ya 32. Ga mu nan dukanmu babu wanda zaka ajiye masa Alkur'ani ba zai karanta maka ba. Bayan ya karanta maka, ba zai fassara maka ba kuma. Zai karanta Alkur'ani yadda ya kamata, zai fassara shi, zai karanta maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zai fassara su, zai yi maka bayani yadda ya kamata. Sai dai ƙanana daga ciki waɗanda ba su tasa ba. Su ma kuma idan ka je duk in ko runhu ka ɗauko ka zo gidanmu ƙarfe 7, za ka same su a gaban malam, suna nan suna karatu a zauri. Gashi nan akan social media, ba sai na tsaya na je ina nemo maka bayani hujja ba. Ka zo ka duba ka gani, malam ƴaƴan shi ne suke zaune suke hidima akan harkar shi ta da'awa. Akwai wa'yansu wa'yanda suke ƴan waje, amma kusan in ce maka ƴaƴan shi su ne 75%. To kenan alhamdulillah rayuwar shi ta yi kyau. Kuma la qaddara Allah ka koma ka ce ma rayuwar shi a yanda take, yadda ka faɗa a baya haka take. Yau kuma a yaya yake? Ka koma ka je ka duba rufe dukka daga nan zuwa shekara 10 baya, ka ɗauki rufe tafsirin Malam Sheikh Nuru Khalid na kowace shekara. Kusan a shekaru 10 nan sai ka samu shekaru 7 waɗanda yana bayanin cewa ana tambayan shi malaman shi, yana bayanin har yana sako a Sheikh Sani Yahaya Jingir a ciki cewa malamin shi ne, kuma har kullun yana faɗa, har asibin shi yana rubutawa. Kuma kai ma ka tabbatar da haka. Shikenan kawai ba za a yi wata magana akan abin da ya shafi izala ko malamin izala ba.
Ma'asumai ne ku? Ƙananan ku su yi, manyan ku su yi. Abin da ya ɓata mun rai na fito nake wannan maganar shine dattako irin naka da ilimi, matakin ilimi irin naka, a ce kana yin wannan abun wanda ɗaliban malja'us sunna su ya kamata su yi wannan, ka zo ka kira su ka zaunar da su kana musu faɗa. Ba ma ɗaliban haya Islam ba. Shekara 2 baya da suka wuce, ɗalibai tsofaffin ɗaliban wannan makarantar ta hadda sun zo gurin malam. Sai da suka zo suna masa godiya akan me? Akan tsayawa da yayi a mu'assasa. Kuma ka je ka koma ka duba tarihin mu'assasa, tun da malam ya bar gurin har yau ba a samu kamar shi ba. Malam ya gama haya Islam a Sarkin Mangu, shekarar da ya gama shekarar aka ɗauke shi karantarwa a gurin. Idan ƙarya nake ka fito ka ce ƙarya nake. Billahi azim, ko dai ku zauna ku gaya ma kanku, ku gaya ma junanku gaskiya, ko kuma mun fara kenan. Kuma mu ba za mu yi da jahilci ba. Ina ƙara faɗa, ina ƙara kuma maimaitawa, ba za mu yi da jahilci ba. Na ɗaya tukunna, dokar ƙasar Najeriya ta ba da dama, ta ba mu dama mu yi amfani da doka gurin hana ku aikata wannan abin da kuke. To kuma za mu yi amfani da dokar. Za mu yi amfani da dokar, ba za mu yi irin naku ba. Idan kuka saba da mutum ku dake shi, ku so kashe shi. Wannan kawai 'yan shan jini ne suke irin wannan al'amari. Amma masu ilimi abin da suke yi shine suna zuwa gurin hukuma ne. Kuma matuƙar baka janye kalamanka ba, insha Allah muna nan za mu haɗu. A ina ake yin haka? A ina ake yin irin haka? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce al-muslimu akhul muslim, a gaba me ya ce? La yahqiruhu, baya rena shi, baya wulaƙanta shi, wala yazlimuhu, kuma baya zalunta shi. To kai ka nuna mana cewa ba za ka yi amfani da dattakonka ba, saboda haka ba za mu ɗauke ka a matsayin katigorin wa'anda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-muslimu akhul muslim, saboda kayi zalunci, kayi cin mutunci. Duk lokacin da malam ya shiga Jos, sai ya tafi gurin Sheikh Sani Yahaya Jingir ya je ya gaishe shi. Domin me? Domin yana masa kallon malamin shi, kuma duk wanda ya kasance malami a gare ka ya kasance uba a gare ka. Shi yasa yake zuwa gurin shi. Ashe ku kullum kuna kallon shi, kuna neman yanda za ku yi ne ku ci mutuncin shi. To ba damuwa, ku ci gaba da yi. Ku ci gaba da yi. Duk wata hanya ta doka mun santa. Kuma abin da yasa nake ƙara maimaita cewa kuna da lauyoyi a cikin ƙungiyar taku, na san kuna da su ne, kuma na san irin sharrin yadda kuke biye-biye kuna murɗa doka. Duk hanyar da zaka murɗa ta mun sani.
Kuma mun san inda za mu bi ta. Muna jiran ku.
Tun wasu kallo, Allah muku rahama, wannan fitina fitina ce ba karama ba wacce take girma take gaurta kamar yadda kuke gani. Kuma duka abin da yake haifar da waɗannan fitintunin galibi shine ɓacin niyya. Duk lokacin da mutum zai abu tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wataala, to za ka ga abinsa Allah yana sa masa albarka. Amma idan wasu manufofi na duniya da son tara abin duniya da neman girma da shahara da ƙoƙarin danne wani da hasada da baƙin ciki suka shigo, to za ka ga lamarin mutum sun taɓarɓare, sun lalace. Wannan matsalar ita ce ta tasiri a cikin malamai. A yanayin da muke ciki yanzu, malamai suna wa kansu hasada, ina nufin suna wa junansu hasada saboda da 'yan siyasa da masu mulki da 'yan kasuwa suke wa junansu hasada. In kana neman inda baƙin ciki ya yi tushe, ya yi jijiya, ya hayayyafa, ya yaɗu, ya jikoki da 'ya'ya, ya zamanto ruwan dare, ka koma ɓangaren malamai a wannan lokacin. Ba ina cewa duka malamai haka suke ba, to amma dai da yawa daga cikin malamai sun halaka ta wannan ɓangaren. Fitina ta girmama sosai ta fuskar hasada a tsakankanin malamai, danniya da ƙoƙarin kore shaharar wani, bata masa suna ta kowace fuska, tare da nuna ni na fi kowa ko ni na fi wane. Duka wannan yana cikin musibin da ke bin malaman addini. Abin takaicin shine matsalar bata tsaya iya nan ba, matsalolin za su shafi sauran al'umma, domin hakan zai sa a fara kokwanton shin duk abin da za su faɗi na addini daidai ne, domin ta yaya za a yi kun rarraba kai, kuna zagin juna, kuna cin mutuncin juna, kuma ƙarshe ku zo kuna gaya mutane cewa a daina zagi da cin mutuncin juna, kuna cewa yi da mutum haram, gulman mutum haram, cin mutuncin mutum haram, bayan kun gama caccakar junan ku, kun aikata wa juna abin da kuke cewa mutane haramun ne. Ina je mana tsoro kada irin waɗannan fitintunan su yi tasiri har a waye gari nan gaba malami ba shi da tasirin faɗa a ji. A koma neman karɓar gaskiya kamar da alamu suka nuna a hannun waɗanda ba su da wani alaƙa da ilimin addini. Abin takaici, wasu ma 'yan siyasa ne, yayin da wasu ma 'yan fashin baƙi ne da 'yan gwagwarmaya. Wannan shine yanayin da muke jiwa malamai tsoro. In suka yi haka sun ci amanar addini, sun kuma tozarta addini, sun kai addinin Allah ƙasa wanwar. Da haka ya kamata malamai su gyara, su dawo cikin hayyacinsu. Ba za ka zargi wani ba, domin akwai wanda ba halinsa ba ne, shigo da shi aka cikin rikicin. Domin duk wanda zakarta ta yawa a kansa, ko dai dan ya faɗi gaskiya, ko kuma a'a hakan nan kawai aka riƙa bibiyarsa har aka haddasa wata fitina, ba za ka zarge shi akan haka ba. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a cikin wannan rikici ya koma gefe, ba ma zarginsa da komai sai alkhairi. Ko zai magana baya ambatan suna, ya shagalta da karantarwarsa da ilmantarwarsa. Ta yaya za a riƙa bibiyarsa duk abin da ya sai an yi magana har a riƙa ci masa mahaukaci? Na'am, na'am. A ƙarshe Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito ya ba da haƙuri, kamar ya janye kalamansa game da kuskuren da ya ce ya yi. Ba shakka abu ne mai kyau ga mumini idan ya yi zamiya ko ya aikata wani kuskure, ya gane cewa kuskure ne da ya gyara, ko aka ba shi shawara ya ɗauka, ya fito ya bayyana a bainar jama'a ya yarda wannan abin kuskure ne. Sai dai ba wannan shine mafi girman abin da ake nema ba. Abin da aka fi so shine bayan bayyana cewa hakan kuskure ne, kada hakan ya sake maimaituwa, musamman a lokacin da ake wani jawabi ko aka samu wani saɓani. Inda matsalar take shine da yawa ko da an faɗa haka, idan wani ɓacin rai ya zo ko wani saɓani ya zo ko wata munasaba ta zo a wani jawabi, sai kaga an maimaita ko kuma an yi shagube. Allah Ubangiji ya kiyashe mu taɓewa a duniya da lahira, ya shirya da malaman mu, ya taimaki addinin sa. Har yanzu malamai suna nan a matsayin malamai, su ne mafifitan al'umma, su ne zaɓaɓɓun al'umma, a wajen su ake karɓar addini. Amma dai kwasakurai ne suka shigo, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su ikon gyarawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.